Yaudarar Buhari aka yi akan tsarin fasalin kuɗi, inji Gwamna Yahaya Bello. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya ce ya zargi wani wanda ya kira tsofaffin mambobin PDP da ke jam'iyyar APC da yaudarar Shugaba Muhammadu Buhari game da sauya fasalin takardun kuɗin ƙasar. A yau Juma'a ne da kotun ƙolin ƙasar ta bayar da umarnin ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200 da 500 da kuma Naira 1000 har zuwa ranar 31 ga watan Disamba. Kotun ta yi hakan ne bayan da da farko babban bankin ƙasar CBN ya dakatar da amfani da wasu bisa umarnin Shugaba Buhari. Da yake mayar da martani game da hukuncin a gidan talabijin na Channels, Gwamna Yahaya Bello, wanda ɗaya ne daga cikin gwamnonin jihohi uku da suka fara shigar da ƙara domin ƙalubalantar gwamnatin tarayya kan shirin, ya bayyana matakin a matsayin wani maƙarƙashiya wanda ya ce wasu mambobin jam'iyyar su ne ta APC da wasu tsofaffin mambobin PDP ke yi. Ya bayyana cewa APC takan yi nazari kafin yin tsare-tsare da kuma aiwatar da shi, inda ya ce wanda aka fara aiwatarwa ba tare da yin nazari kansu ba, mafi yawan lokuta suke fuskantar ƙalubale irin haka. Amma a wannan yanayin mashawartan Shugaba Muhammadu Buhari a ɓangaren tattalin arziki ne da suka yaudare shi, a cewar gwamnan.